Yaya take da al'adarmu?
'Yan gudun hijirar Sudan 25 sun nutse a kogin Nilu. Mutum 25 da suka tsere daga yaƙi a Sudan sun nutse a ruwa, kamar yadda masu fafutukar kare dimokuraɗiyya suka bayyana a ranar Alhamis. Masu fafutukar tabbatar da dimokuraɗiyya a Sudan sun ce kimanin mutane 25 ne suka nutse a kogin Nilu a lokacin da suke ƙoƙarin tserewa a faɗan da ake gwabzawa tsakanin sojin Sudan da dakarun sa-kai a kudu maso gabashin ƙasar. Kimanin 'yan ƙasar 25, yawancinsu mata da yara ne suka mutu sakamakon nutsewa a hatsarin kwale-kwale a lokacin da suke tsallaka kogin Nilu a jihar Sennar da ke kudu maso gabashin ƙasar, inji wata sanarwar da aka fitar a ranar Alhamis. Kwamitin dai na ɗaya daga cikin ɗaruruwa a Sudan da suka saba shirya zanga-zangar neman tabbatar da dimokuraɗiyya tare da haɗa kai agajin sahun gaba tun bayan da aka fara yaƙin da ake yi tsakanin sojoji da dakarun sa-kai na RSF a bara. Iyalai gaba ɗaya sun mutu a haɗarin, inji su, yayin da suke tserewa yaƙin da ake ci gaba da yi inda RSF ke sake kutsawa Sennar. Ƙananan jiragen ruwan katako. A ranar Asabar RSF ta sanar da cewa ta ƙwace wani sansanin soji a Sinja, babban birnin jihar Sennar, inda sama da rabin miliyan suka nemi mafaka daga yaƙin. Shaidu sun kuma bayar da rahoton cewa RSF ɗin ta ratsa ƙauyukan da ke maƙwabtaka da su tare da tura mazauna yankin tserewa cikin ƙananan kwale-kwale na katako a kogin Nilu. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce aƙalla mutum 55,000 ne suka tsere daga ƙasar Sinja cikin kwanaki 3. Hukumomin yanki a jihar Gombe. Hukumomin yankin jihar Gedaref da ke maƙwabtaka da jihar sun yi ƙiyasi a ranar Alhamis cewa kimanin mutane 120,000 da suka rasa matsugunansu ne suka isa wannan mako. To, a nan kuma za ku ji cewa ba za mu iya jurewa da halin da ake ciki ba a Sudan ba. Wani mazaunin Khartoum ya ce sun tsere zuwa gidajensu maƙwabtansu domin tsira daga yaƙi, amma lugudan wutar da ake yi ya bi su har can. Allah ya kyauta. To madalla mai saurare, ƙarshen labaran kenan ku saurara, kada ku manta.